Barka da zuwa tashar tsakar gida. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 46. Ya ɗaga wuƙar shi nufo daidai saitin zuciyata da shi. Yana cewa bakin kira ni cikin dare ba, ni kuma na faɗa miki zan kashe shi misalin 10 daidai na safiyar yau. Kina tunanin ina cikin maye ko? To kwalba 5 na shanye a daren, amma kaina baya manta komai. Idan kin isa barzahu lafiya, ki ce wa Binna zan zo na yayyafa wa kabarin shi giya kwalba 2 ta taya shi murna iso wa uwan masu gida wurin shi. Hi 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 hi, yayi wannan munafukar dariya da bana so. Sai tun wuyana ya ɗora wukar daidai makoshina, lokaci guda na ɗauke numfashina, zufa take to min, hawaye suka ci gaba da gangarwa na Bello da kallo. Dariya ya sake yi tare da jan majina. Ya ce kin tuna kika tuɓe ni kika ɗauke ni bidiyo? Ka turo da 500,000, idan ba haka ba zan watsa su a yanar gizo. Yayi irin magana ta. Da kyar na haɗe yawun bakina cikin tsoro na ce wai me kake so da rayuwata ne? Bana buƙatar komai a halin yanzu sai mutuwarki. Bari in faɗa miki abin da kika sani. Ni ne nan da kashe Binna da hannuna, kuma ni ne na tushe miki ƙwaƙwalwa na mai da ke ki dawo makarfi da yaji. Ni ne na haɗa Binna da Hafsa da Amisti suka zama karuwan shi. Haka yake jere su a layi, haukan ɗaya sauka ya haukan ɗaya. Ni ne nan na shirya komai ta yadda ya faɗa wasan caca. Shi ne kawai zai fita a caca. Nayi na yi na mayar da shi ya ƙiya saboda kawai ya yi miki alƙawarin ya daina. Ya so ya lalata min tsari na ne, ni kuma kawai na kashe banza. To me baba na yi maka haka da zafi? Ke? Matar da nake so ya mai da ita bazawara a ranar da nake farin ciki zan shiga daga ciki. Da farko na bashi ya tafi, yayin baban ke zugo na dawo da shi. Ni kuma na hura wutar ɗaukar fansa a zuciya. Zan gama da matsalar Binna da ke na koma wurin ɗayan ɗan iskan, sai na ƙare kaf ahalinku. Dan bana buƙatar ganin jinin Binna a saman doron ƙasa. Kawai da kaina ne gefe ɗaya ina wani irin gunji. Na ce kai ne ka kashe min babana? Ni ne na kashe shi, ko in nuna miki irin zamiyar da kike a jikin gawar shi ne. Yadda na yi nuna min, kina cewa wayyo babana kar ka tafi ka bar ni. Tashi babana ba za ka mutu ba, gani na zo. Buɗe idon ka kar ka yi bacci, uwar masu gida ce. Wayyo babana, yi murmushi. Hihihihi. Ya sha majina. Jiki ya faɗa tare da soka moka aka faɗa ta. Wanda ba haka ya so ba, zuciya ta yi saita, kuma a saman ta ya so wukar ya shiga. Wani irin ihu ne tare da haɗa hannaye na wuri ɗaya. Ido na yana tsayar da hawaye na ce na roƙe ka kar ka kashe ni. Wata ‘yar iskar rawaye da ƙugun shi ce, ke kina tunanin zan bai ki rayu? Bayan na ce miki ni ne na kashe Binna? Cikin kuka na ce ai ban ji ba. Hihihihi ya ja majina. Ƙazamin banza ya ce sai kin mutu. Ci gaba da yankata ina gocewa, yanka uku yi min aka faɗa ta wuyana da bayana. Ta ƙasansa na sulɓe na yi waje da gudu ina ihu. Biyu ne da wukar tsabar toshewar basira yana sai na halaka ki, ni ne ajalinki wallahi. Ba za ki wuce yau ba sai kin mutu. Masu ɗinki da suka fito su ma tuni sun tara taron jama'a don a kawo min taimako. Jini sai zuba yake a jikina ina gudu, Bello yana bina. Da gudu na shigo titi zan tsallaka road ɗin da duka yake. Fitowar shi kenan zai fita, ina dafe wuyana na fara ɗaga mishi hannu. Don motocin su sun wuce mu. Wani irin ihu ne na ce dukko! Na tunkari motar da gudu kai tsaye. Wani irin birki a shirya taka ni kuma na juya don jin maganar Sultan. Shi ne fa Bello ya samu damar soka mu wuƙa a cikina yana cewa sai na kashe ki. Wani irin yunƙurin amai ne kamar raina zai fita. Na ɗaga wa Sultan hannu don bana iya magana. Da gudu duk ya fito daga cikin motar shi ya zaro idanuwan shi kamar za su faɗo ƙasa. Ya ce me zan gani haka? Shi ma Sultan da gudu ya nufi wurin. Wani irin gurnani duk ya cikin wata irin murya ya ce an mata. Tare suka iso wurina da shi da Sultan. Sultan yana ƙoƙarin riƙe Dukku, ya yi mishi wani irin harbi ya koma can baya wurin motar shi ya faɗi ƙasa. Rungume ne a jikin shi ya riƙe hannun Bello tare da yi mishi wani irin kallo. Cikin kuka ya ce an mata me yasa haka? Bana iya magana kwata-kwata saboda ina tafiya wata rayuwa daban. Cikin rawar murya ya ce riƙe ni an mata, riƙe dukkan ki ne ina tare da ki, babu abin da zai same ki, riƙe ni mana. Ko motsin kirki bana iyawa, duk ko cewa yake yi, daina kuka an mata ba gani na zo ba. Yi magana cikin sigar tausayi. Rikon da duk ya ma Bello tsabar firgita ya sa shi ya suma. Jinjina kai duk ya tare da cewa, Ashiru, ku ɗauke shi ku shigar min da shi ciki. Idan na dawo sai na cilla shi cikin ruwa kada ta cinye shi. Duk ku ya ɗauki Sultana ya yi mota da ita. A baya ya zauna yana rungume da ita, hawaye yana fita daga cikin idanuwan shi. Da gudu Ashiru ya fito daga ciki bayan ya rufe Bello a ɗaki. Ya zo ya shiga mota ya ja suka ɓace daga wurin kamar walƙiya. Sultan ko da kire tashi ya shiga mota a wahalce yayin da yake tunanin me haɗa Sultana da Dukku. Mutumin da bai da mutunci ya raina mutane, bai san darajar kowa ba, bai damu da halin kuncin da wani zai shiga ba, kan shi kaɗai ya sani bai san kowa ba. Ɗaya daga cikin wanda Sultana ta kawo ɗinki shagon Sultan ya ɗauka suka bayan motar Dukku. Amma iyakar kokwantar su motar ta ɓace, babu wanda ya san ta inda ta bi ta wuce. Tun da Bello ya tafi ya koma mota da kyar, zuciyar shi tana mishi wata irin babbaka kamar ragon layya. Ina tunanin magana Bello, ni ne na tura yarinyar ka ta zama karuwar Binna. Kai, yi wani irin ihu tare da kai masu tiyari duka. Ya ce Allah ka rufa min asiri wannan labarin ya zama a bacci nake jin shi. Na shiga uku, ƙani na ɗiyata ta zama karuwar shi, wayyo Allah na. Ta da mota shi ya nufi gidan shi cikin tashin hankali. Ko da ya je Hafsa bata nan, da ya tambayi mahaifiyarta ta ce tana ƙofar Marusa gidansu. Cikin tsananin tashin hankali ya fito, ya ci taya ya nufi ƙofar Marusa. A halin tashin hankali ya samu Hafsa da ta farfaɗo daga suma. Sai ta ce wayyo Allah na ga Binna, sai ta koma lu. Ita Hajiya bata san sunan Binna ba, Aliyu ta sani.
Dadi kuma shi ya san Binna. Hafsa na dawowa Dadi ya ce, "Hafsa, me Binna yi miki ne?" "Dadi, me yasa? Ya aka yi kuka bari duniya ta ruɗe Hajiya? Kun watsa kan gidan, kun gurɓata ahalinku. Kani yayi tarayya da diyar yayan shi. Yaya kuma yana neman diyar kanin shi. Kai co da wannan ahali, tar da ku. Mutuwa ki zo ki tafi da Hafsatu, ina za mu kai wannan abun kunya." Tashi ta da gudu tana firijiya tana cewa, "Sai na faɗa, wallahi sai na faɗa." Da kyar aka riƙe Hafsa. Tana kwance ta yake cikicin da gudu ta ɗauko galan ɗin kalanzir ta ɗaga shi ta ci gaba da kwankwada. Shi ma da kyar daji ya ƙwace shi bayan ta sha ta ƙoshi. Layi ta fara yi tana, "Mutuwa ki taho, na shirya, taho ki tafi da ni wurin Baba Binna." Tun tana layi har ta faɗi ƙasa tana cewa, "Kai waccan hajiya, ƙarshen ki ba zai yi miki kyau ba. Tsohuwar munafuka, yar gadon san abin duniya mai kwaɗayin duniya, kuma wallahi sai kin mutu, mutuwar ki ba za ta yi miki kyau ba. Tur da hali irin naki, azzalima tsohuwa." Dariya Hafsa ta fara yi kuhul kuhul kuhul. Sannan ta ce, "Tsabar mai da duniya. To idan baki sani ba, Aliyun da yake magana shine ya min ciki kwanakin baya." Wani irin juyi Daɗi ya ji duniya ta yi masa da gudu. Cikin kuka Hafsa ta yi dariya kamar mahaukaciya ta ce, "Da na san babin na kaninka ne, idan na bari an cire cikin nan Allah ya tsine min albarka. Sai na haife shi, idan namiji ne sunan ka zan saka masa. Da mace ce sunan mai hajiya zan saka." Wani irin ihu dai tana, "Ni na fi son mutuwa, mutuwa dan Allah ki zo, ina nan ƙofar Marusa. Gidan Hajiya, ki zo ki tafi da ni. Ba na son rayuwar gaba." Cikin kuka Daɗi ya ce, "Ki daina kuka Hafsa, ba za ki mutu ba." Girgiza kai ta yi tare da cewa, "Mutuwa ita ce kaɗai nutsuwa a gare ni." Murmushi ta mai ciwo tare da cewa, "Babin na ɗan gayu wayayye da shi, ɗan boko kisan farko, amma tsabar mugunta kuka molake tare da ta miƙe mishi rayuwa. Ba zan manta ba na ce masa babin na ciki gare ni fa. Yayi murmushi ya ce, "Dota, ya aka kika yi ciki? Ko ƙauye fa an waye, abin ni kawai sai kika zo kika kwanta kika kwashi ciki." Yana ce min dota saboda yarsa, ashe ɗiyarsa ce ni ta gaskiya. Na ce masa, "Baba, yanzu ya za a yi?" Ni ma ban san yadda za a yi ba. Na tirsasa masa akan a fitar da cikin, ya nuna shi fa ba ruwan shi. Ba na son ɓacin ransa don idan ya juya wa baya ya gama da shi, ni kuma ba na son rabuwa da shi. Ku kuma gida da kuka gane ina da ciki kuka je kuka zubar da shi. Allah duk mai sa hannu a kisan babin na Ubangiji ka ta gayyara mishi rayuwa. Tari ya ƙwace mata sosai. Mimmiƙewa ta kamar wacce aka zare rai ta sake sumewa. Ɗaukar ta aka yi ita ma aka nufi asibiti da ita. Wata irin dariya suke yi gaba ɗayansu suna cikin farin ciki. Tsakanin Jidda da Mardiya da Al'amin yake ba su labarin cewa yau fa an shafe labarinta a duniya. Mardiya ta ce, "Uncle, kana wurin ne?" Al'amin ya ce, "Bana nan. Nabila ta aike ni gidan su kawarta, ina shiga guruba na gaban zan ta fito a guje. Kin ji daɗin da na ji? Shi kuma ya biyo ta da wuka. Ina ta murna za a kashe ta kawai sai na ga mai gida. Ni kuma na ruga ban ma tsaya ba kai ya ce hadda ni. Bayan na dawo daga inda zan je nake tambaya aka ce min ai ta mutu." Cikin jin daɗi Jidda ta ce damuwa ta ƙare. Mardiya kuma ta ce, "Uncle, mun goge katuwar damuwa. Dan ni wannan matsalar ta gaba na kallon cikin sati ɗaya nake mata." Jidda bata san da ita take ba, ta rungume Mardiya suka ci gaba da murna. Misalin ƙarfe 9 na dare, Sultana ce kwance a saman gadon asibiti, bayan likitoci sun yi mata duk wani abu da ya kamata na bata kariya daga yankan da aka yi mata. Su uku ne a ɗakin Sultana, Ashir yana tsaye gefen gado, Duku kuma yana zaune saman kujera gaban gadon, ya kwantar da kanshi saman gadon yana tunane-tunane. Ashir ne ya matso kusa da shi ya mika mishi wayar shi tare da cewa, "Mai gida, maman Sultana ke kira." Amsa Duku ya kara waya a kunnen shi bayan ya ɗauka. Cikin kuka inna ta ce, "Me ya faru ne?" "Sai kira na ake Sultana bata da lafiya, an ce dan gwamna ya tafi da ita. Me ta yi mishi ne? Me ta yi mishi? Yaro mara mutunci, tun ina tare da mahaifinta ya addabi rayuwar Sultana. Yanzu kuma me yasa ki dawo da shi cikin rayuwarta?" Sassauta kukanta ta yi tare da cewa, "Ina Sultana?" Murmushi duk ya da gefen bakin shi ya ce, "Mama, waye dan gwamna? Ni ina zan san dan iska mara mutunci. Kin taba ganin shi ne? Kuma ya aka kika san ya shiga rayuwar amma mata?" "Ni ma ban sani ba, ban sani ba," ta yi magana tana ƙara fashewa da kuka. Duk ya ce, "Mama, me yake son a yi ma dan gwamnan ne?" "Ni ya fita daga rayuwar ɗiyata kawai." "Idan ya ce ba zai iya ba ya zaki da shi?" "Sai ma ya fita tunda ba tare aka haife su ba dan uban shi." Jinjina kai duk yi tare da cewa, "Dokar ki damu, ina tare da ita a halin yanzu." "Kana ina ne?" "Muna asibiti," faɗa mata asibitin ya tare da kashe wayar shi. Miƙewa duk ya cewa Ashir, "Zan je gida, zan dawo misalin ƙarfe 1:30 na safe. Ba na son kowa ya zauna, duk wanda ya zo ya ga amma ta kace ya tafi kawai. Asibitin ba sa buƙatar majinyata." Jinjina kai Ashir ya alama gamsuwa, shi kuma duk ya fice daga ɗakin da sauri. Ba a wani ɗauki lokaci ba Sultani ya iso da shi da kaka da mami, sai Abba su kaɗai suka zo. Dan yayin inna cewa suka yi Allah ma ya sa ta mutu, uban kowa ya huta da jinin ka tafi ka tafi. Gaba ɗayansu sun tausaya wa Sultana. Sun daɗe a asibitin, ganin Abba da mami za su tafi yasa Ashir ya ce, "Hajiya, aikin gane ni ko?" "Eh, na gane ka, kai ne ka maido da Maryam gida." Ashir ya ce, "Yauwa, to ku yi tafiya ku gida, nan suna da malaman jinya." Gaba ɗayansu suka tafi, amma na yi imani da ɗiya ɗaya ce a cikinsu, babu yadda za a yi su tafi su barta da wannan darjejen atan a ɗaki. Yaya, ka ce idan ina da buƙatar ka na sanar da kai. Jidda ce tsaye a gaban Duku da ke saka kaya take mishi wannan maganar. Wani irin kallo Duku ya mata tare da cewa, "Yanzu kina da buƙata ta kenan. Idan mace tana son kasancewa da mijinta ai ba da baki take faɗa ba, tunda ba magana bace da zaki faɗa na baki amsa." Matsawa ya kamo ta jikin shi na cewa, "Waye ce da baki ake neman miji?" Murmushi Jidda ta yi, shi ma murmushi dan Allah ya sani dama a takure yake. Baya so ne ya shiga haƙinta, shi yasa ya ƙyale ta har sai ta buƙata dan kanta.
Yana riƙe ta ya aika mata da takardar neman yarjejeniya, babu ɓata lokaci Jidda ta amince. Gado suka koma, Dukku ya ci gaba da yi mata signing. Bayan sati ɗaya, na samu sauƙi sai abin da ba za a rasa ba, kuma duk kwanaki 7 ɗin nan duk yake kwana da ni. Ashiru kuma sai ya tafi. Idan safiya ta yi, Ashiru yake dawowa su yi ni da kaka, Dukku kuma sai dare yake dawowa ya kwana. Hafsa ko sai da aka saka mata wata roba a gefen cibiyarta, ake fidda dattin kalanzirin da ta sha, dan ta kwankwaɗe shi da yawa. Ita kuma Amisti ke jinyarta. Idan Amisti ta yi ne sai mom ɗinta ta kwana. Ga hidimar aure na kuma babu abin da aka fasa. Har an bugo katunan ɗaurin aure. Ni ma na amsa na ajiye Dukku nashi, idan ya zo da daddare zan bashi. Dan idan Allah ya kai mu gobe lafiya aka ce za a sallame ni. Kuma inna ita ma a gobe za ta dawo idan Allah ya kai mu muna cikin masu rayuwa. Bello ko ya ci duka na bala'i a wurin Dukku, sai da ya lalata mishi ido ɗaya, sannan ya tambaye shi abin da ya haɗa shi da ammata. Bello ya ce ba komai. Dukku ya ce kawai jin daɗi ne yasa kake so ka kashe ta? Bello ya shiru. Dukku ya ce to ka faɗa min abin da ya haɗa ku haka ya yanka ta da wuƙa, ko kuma na jefa ka cikin ruwa kada ya haɗiye ka a banza. Munafunci ya ma Dukku, ya ce wani yayan babanta ne ya sa ya kashe ta, saboda tana ta tayar da hankali ta amshi gadon su, shine ni kuma ya bani kuɗi ya ce na kashe ta. Waye yayan baban nata? Inda daɗi yake zama da namba wayar shi Bello ya ba da. Dukku ya ce a je a ɗauko shi cikin mintuna 5. Motoci suka hau suka tafi ɗauko daɗi, dan tunda Bello ya suma da ya farko ya ga Dukku sai ya koma. Yau ma abin da ya sa bai suma ba saboda Dukku ya ce kana sake sumiya wallahi sai na sa an binne ka da ranka. Bayan masu tafiya ɗauko daɗi sun tafi, Dukku ya kalli Bello ya ce dama kai ba wani ba ina jin haushin ka dan ubanka. Yayi magana yana yankawa Bello wani irin zabararren mari har sai da hakurin shi na ƙurya ya fita. Dukku ya ce ka gane ni ko? Yayi magana yana kai mishi wani irin harbi har sai da ya fitar da jini daga bakin shi. Duk kai ne matsalata, wai me ma yasa ba zan kashe ka ba? Da ido ɗaya kalli Dukku dan ɗayan ya daina gani kwata-kwata, ya ce kai haƙuri. Dukku ya ce ai dama ba yanzu zan kashe ka ba. Kana tunanin zaka mutu cikin sauƙi ka soka wa amma ta wuƙa? Ka yi min ta binne a jikin matata? Ka san irin mutuwar da zaka yi? Bello ya shiru. Dukku ya ce to kullum sai na da tsoka jikinka ina ba karnuka har sai ka ƙare. A daidai lokacin da aka shigo da daɗi. Bayan an fiddo shi da Dukku ya ga mijin ƙawar momi ne. Ƙasa da sama ya kalle shi cikin kallon rainin wayo, sannan ya ce ku tattara su ku tafi da su. Jan Bello aka yi aka saka shi a mota, shi ma daɗi mota ya koma suka tafi da su daga gidan. A asibiti ya samu Sultan, fuskan nan a haɗe ba ɗan sakin fuska. Ni ba na son wannan ɗabi'ar kullum ran mutum a haɗe kamar an aiko mishi da saƙon mutuwa. Wani irin ƙazantaccen kallo ya Sultan, dole ta sa shi ya tashi daga saman gadon ya nufi kujera ya zauna. Amma duk ya janye kujerar da kafa ya matso da ita kusa da gadon ya zauna. Yana cewa kin sha magani? Banza ne da shi ban bashi amsa ba. Na kalli Sultan na ce ka zo ka zauna mana. Murmushi ya tare da cewa ai tafiya ma zan yi. Ni ma murmushi ne da cewa kar ka tafi yanzu ka tsaya. Kallon agogon hannun shi yana cewa dare yayi bara in je sai Allah ya kai mu. Allah ya tsare hanya ne masa. Yayi mu Ashir sai da safe ya fita. Yana fita duk ya ce Ashir sai da safe. Fita Ashirin yayi bayan ya min sai da safe. Ashir yana fita ya je rufe ƙofa da mukulli ya zo ya zauna kusa da ni. Yace idan ina miki magana ba kya bani amsa sai na bata miki rai, in renin hankali kawai. Gyara zamani tare da cewa ni da ma saboda bakar zuciya ka shi yasa ba zan iya auren ka ba. Na yi magana tare da ciro katin ɗaurin aure na daga ƙasan filo na miƙa mishi. Gami da cewa wallahi duk ina son ka amma ba zan iya auren ka ba har abadan duniya. Amsar katin yayi yana murmushi, ni kuma na ci gaba da cewa kai a rayuwarka babu abin da ka sani sai zafin kai, doke-doke, ɗaura fuska, ga kama haukaci ga aljanu kamar icen tsamiya. Ni taurin kai, kai kuma zuciya. Talauci da arziki ba sa zama wuri ɗaya, dole idan ɗaya zo ɗaya ya tafi. Idan arziki na nan talauci zai tafi, idan talauci yana nan arziki ya zo dole talauci zai kama gaban shi. Naji, shi wannan ɗin kina son sa ne? Eh ina son sa. To ai ba komai amma ta. Ni ma da ke gana kafe kai da fata na aure ki, ba wai dan ra'ayina ba ne. A'a, muradin zuciyata ne ita ce ta tirsasa, amma farin cikin ta a kullum bai wuce na ganki cikin farin ciki ba. Duk yadda take son ki dole za ta kulle ni idan daga kin sami inda zaki je ki yi farin ciki. Kallo na da kallon shi mai tayar da tsikar jiki. Yace ina miki fatan alkhairi, Ubangiji ya sa alkhairi, ya ba ku zaman lafiya. Ai da kin faɗa min tun a gaban shi da na mishi Allah sanya alkhairi. Kuma sai na riƙe hannun shi na jinjina masa cewa ina taya kamar na namiji mai sa'ar rayuwa. Faɗa min yanzu me yake so na baki gudunmawa a matsayina na babban abokin amarya. Yayi magana cikin ƙarfin hali da makonci a idan shi. Bana son komai domin babu abin da ba a yi min a gidanmu ba. Murmushi mai ciwo ya sake yi tare da cewa ai ba dan sun gaza ba, abokin amarya fa. Na ce ba na so. Da hannun shi ya min nuni cewa to ki yi haƙuri. Ya canza magana da cewa magana wasu kuɗin gado da yake ta wahalar da kanki ba dare ba rana. Ki yi haƙuri ki daina maganar kuɗin, ki faɗa min adadin miliyoyin da yake buƙata na baki ki bawa 'yan gidanku a rufe maganar. Kallon shi ne ido cikin ido na ce ko naira ɗaya ne sai na amsa, domin wannan gadon shi zai sa na tabbatar da cewa shi ma babana yana da galihu. Ganin na hasala da yawa ya sa ya miƙe na warware kafet, tare da cewa ba zan ce komai ba, amarya tsautsayi gare ta lallaɓa ta ake yi. A daidai lokacin da ya dawo ɗaukar wayoyin shi, na watso su ƙasa ina kuka. Bai mu magana bai duka ya ɗauka ya koma saman kafet ya kwanta yana latsa-latsan shi a waya. Da gudu na sauko daga saman gado na dawo wurin duka ina kuka. Juya mun baya ya saka bluetooth a kunnen shi, fuskan nan babu wasa a cikinta, ya ci gaba da abin da ya shafe shi. Gaban shi na koma cikin kuka na ce ba na son ka. Murmushi ya da gefen bakin shi hawaye kwance a idon shi, yana kallon wayar shi amma bai mun magana ba. Gemun shi na fusga cikin ɓacin rai.
Wata ‘yar ƙara yayi kaɗan cikin salon ɗaukar hankali. Wani abu na je na min yawo a jiki. Gyara gemin yayi yana cewa, sai na da ke ki zaki bacci ko? Cikin kuka na ce, kada ke ni dan Allah, kada ke ni Dukku. Ne magana ina shiga jikin shi. Da sauri ya fusgi wani irin numfashi ya fitar da shi ta bakin shi, tare da limshe idanuwan shi ya sauke ajiyar zuciya a wahalce. Cikin murya mai sa mutum ya shiga yanayi, ya ce, "An mata, fita daga jikina dan Allah." Ba zan fita ba. Yi haƙuri an mata, fita kin ji an mata na. Yayi magana cikin sigar lallashi. Ƙara riƙe shi ne ina kuka. Da ƙarfin bala'i ya ɓamɓare ni daga jikin shi ya mare ni. Da sauri na tashi na koma saman gado na kwanta ina kuka. Tsaki ya koma ya kwanta cikin ɓacin rai yana magana ƙasa-ƙasa. Kuka na ci gaba da yi, ba kukan marin nake ba, kukan rabuwa da Dukka ne. Jibi kamar yanzu ina gidan Sultan. Cikin kuka nace, kuma ko rarrashin mace baka iya ba. Ban iya ba kuma ba zan iya ba. Tunda kin samu wanda zai rarrashe ki sai ki je ya rarrashe ki. Ai dan baya nan da kaga yadda ake tarairayan mace. Waye ce namiji sai a gaban mace zai tarairaye ta? Ki kira shi a waya yanzu, ba kina da lambar shi ba? Kira shi ya sa miki nutsuwa, sakaran banza mai baƙuwar soyayya. Ba zan kira ba. Sai duk da kika rena? Kin ma jawo kanki. Bara in sake jin ko tarin ki ga yadda zan yi sukuwa a kanki. Ai yarinya kawai da ki. Shiru ne tare da jan bargo zan lulluɓa. Yace sauka ki kashe mana wancan fitilar da kika kunna wa mutane. Murguɗa bakina ne ban sake ko motsi ba har bacci ya ɗauke ni kuma ban kashe fitilar ba. Shi baya son kwanciya da fitila. Ya ce idan fitilar ɗaki tana kunna wai ƙwaƙwalwa ba ta daina aiki. Idan aka kashe shi ne ita ma ƙwaƙwalwa za ta huta. Duk kojin Sultana ta yi shiru ya tabbatar mishi da ta yi bacci. Tashi ya cikin damuwa ya zo gaban gadon ya kurawa amma ta ido. A zuciyar shi ya ce wannan ƴar yarinya Allah ya mata tsatsagan masifa. Allah ya sa mijin naki ya haƙuri da yarintarki. Ubangiji ya sa ya riƙe ki amana. Allah ya wadata mishi zuciyar shi da tausayin ki amma ta. Haka Allah ya hukunta ba ni nake da rabo akan ki ba. Saboda rashin haƙuri na na cinye na rabon tun a bisa titi. Ina son ki, ina son ki, ina son ki. Allah ka bani haƙuri da dangana akan rashin ammata. A bayyane ce haƙuri ma ai ya zama dole. Haka Allah ya kaddara, yadda da kaddara kuma imani ne. Kashe fitilar ya koma ya kwanta, yana ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan dare har garin Allah ya waye duka bai yi bacci ba, ina cikin tashin hankali. Alhamdulillah. Ina mai baku haƙuri, ina kuma mai tuba, ina neman afuwarku. Na san jiya na baku cikin zaman jira. Na sha zirga-zirga jiya wanda hakan ya hana ni samun damar zaman yin aikin novel. Na so kuma in yi muku ya zo ko da a makare ne, amma kuma ban samu zama ba sai da lokaci ya ƙure. Haka zalika a lokacin da na zauna na so na baku sanarwar cewa labari ba zai zo ba, sai kuma na ga ko da na yi ma a wannan lokacin mafi yawan ku sun yi bacci. Dan haka nace bari in haƙura kawai idan Allah ya kai mu yau idan na kawo sai in nemi afuwarku. Kun ga kenan na yi amfani da jiyan a matsayin ranar hutuna, yau ya zama dole in kawo muku labari. Ku ci gaba da haƙuri da ni, mutum ne ni mai sabga, ku ci gaba da yi min uzuri kamar yadda kuka saba. Domin kamar yadda kuka sani ne, yau da gobe sai Allah. Ku yi haƙuri labari ya fara gangarawa ko in ce ma ya zo gangara. Ku ci gaba da like da comment na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa, haka zalika. Ku ci gaba da taya ni sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida. A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka anta ya sacin. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.